Waɗanne alamu ne in an gansu iyaye suna so su duba ‘ya'yansu su gane cewa wannan yaron ya shiga hanyar shaye-shaye? Masana wannan harkar suna faɗin cewa alamun farko da ake gane yaro ya shiga hanyar shaye-shaye, canza abokai, babu zancen wani kintsi, haka kawai yana tare da mutane sai ku gan shi da wasu daban waɗanda ba a saba ba. Daga cikinsu kuma har yanzu alamomin ɗaiɗaiɗaiɗaiɗai har kawai kalmar zan faɗa saboda ba mu da lokaci isasshe. Daga cikin alamun da ake gane wane ɗan ƙwaya ne, al'uduwaniya, shine yanzu nan zaka ga ya koma violent. Daga an masa abu yanzu nan baya jin komai, idan da wuƙa a hannunsa ya farka cikin mutum, haka zaka ji ma yana faɗi, ai wane mun gama da shi, wane mun sauke shi, wane an ajiye shi, ma'ana ya kashe wani. Kalmomin da zai riƙa amfani da su na fatattakar ɗan adam da lalata jikin wani, ya yanke hancin wani, ya gutsire wani hannu, ya ɗauki adda duk girmanta ya ajiye a kafaɗar wani, ya ɗauki kokara mai nauyi ya saba wani a kansa. Wannan shine aikin da ya sani kuma baya jin komai a kai, shine uduwaniya. Mutum ya zama violent. Allah ya tsare mu. Daga cikin alamun uzlatun wan suhabin ijtima'i, shine nan da nan ka gan shi ya fita daga al'umma, ya zare jikinsa, inda aka saba ganinsa duk baya zuwa, ya daina zuwa masallaci, duk inda ake haɗuwa da abokai ba shi a ciki, sai ya koma da wani tsari na loneliness, shi kaɗai yake so ya rayu, sai ‘yan abokansa da za su sha wannan abun tare da shi. Daga ciki, duk irin ilimin da ya shiga, to za ku ga performance ɗinsa a karatu zai baya. Inda yana cin AA a karatu, ana zuwa ana neman result ɗinsa, za ka ga ya yiwo ƙasa. Ƙwaƙwalwa Allah bai yi ta don ta haukace ba, ƙwaƙwalwa Allah ya yi ta ne don ta iya gane abubuwa, don ta iya riƙe ilimi. Idan ko mutum ya haukace, ba dama ya iya bambancewa tsakanin abu mai cuta da abu kuma mai amfani. To ya za a iya bambance ilimi? Daga cikin alamun yawan kasala, da kuma ku gan shi ya fara giyabi a zuwa aji, a neme shi a aji a rasa. Daga absenteeism sai a koma abscondment, yana zuwa ba a ganinsa, a hankali a hankali sai a neme shi ma gaba ɗaya, sai a ce ya gudu ya koma wani gari, ya haɗu da wasu abokai, shikenan an yi sallama da ɗan adam. Sai dai ku gan shi wata rana an tsince shi ko a gaban alƙali ko a prison ko kuma a hannun masu harkar kama masu shan ƙwaya. Sannan za ka gan shi baya tabbata akan ra'ayi ɗaya, kullum yau ya canza wannan, gobe ka gan shi da wannan, gobe da wannan tunani, jibi da wannan tunani. Sannan kuma za ka gan shi mutum ne mai ittirabi, yana yawan ƙifce-ƙifce, idansa ya koma ƙanana, ya yi wani jaja-jaja. Sannan kuma yana ƙirƙirar wata girmamawa ta ƙarya. In kuka haɗu da shi, za ka ga yana ƙoƙarin ya girmama ka, alhali girmamawa ce da yake ƙoƙari ya ɓoye wannan abin da ya san yana da shi na rashin hankali. Shi yasa za ka ji ana faɗar wai wani ɗan ƙwaya ya fito daga gidansu, ya ga awaki a ƙofar gida, wai ya durƙusa ya gaishe su, wai ina kwananku. Kaga ƙarshen rashin hankali kenan, mutum a ce yana gaida awaki. To in ya ga ɗan adam ma haka zai riƙa yin wata alama ta nuna girmamawa, alhali sai ka ga mutum shekarunsa 60, 50, amma yana girmama ‘yan ƙananan yara kamar zai durƙusa musu. Ashe alama ce ta rashin hankali.